Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai. Muna gode masa, muna yabansa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar ba ya da wanda zai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar babu mai shiryar da shi. Muna shaida cewa annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Bayan haka, ya ku musulmi, ku roƙi Allah maɗaukin sarki ya dawwamar da kiyayewansa da tsaronsa a kan ku ga baki ɗayanmu. Sa'an nan mu roƙi Allah maɗaukin sarki kada ya bar mu a igiyar ruwa, ya bar mu da dabarar kawunan mu. Allah ya tsare mu daga wannan. Saboda wato su mutane ga baki ɗayansu kakaf, idan ka kalle su ba tare da duban irin nau'insu ba, sawa'un maza ne ko mata ne, sawa'un musulmai ne ko kuma waɗanda ba musulmai ba, dukkansu suna tsoron abin da ka iya cutar da su ko ya halakar da su ko ya masu barazana a rayuwarsu. Banda wannan, suna ɗaukar matakai, duk irin matakan da suke iyawa domin samun kariya daga sharrin wannan abin da suke ganin cewa wato zai cutar da su. Sannan suna neman mafaka zuwa ga wanda suke ganin cewa yana iya kawo masu wani amfani ta hanyar tunkuɗe sharri da kuma kawo masu amfani, wato suna neman mafaka ta hanyar wannan abun wanda suka yi imani da shi. To akan wannan, daga cikin mutane akwai wanda yake ya kuskure hanya, baya kan hanya, saboda haka nan ya bata. Sa'an nan akwai wanda yake ya dace kuma ya zama shiryayye, saboda ya kama hanya irin wadda Allah madaukin sarki yake so dangane da imani da wanda ke kare shi. Duk wanda, ɓangare na farko kenan, duk wanda ya dogara ga wani Allah maɗaukin sarki ta hanyar neman taimakonsa da neman kariya daga gare shi, to haƙiƙa ya nemi mafaka daga wato mutumin da ko kuma abin da yake mai matuƙar rauni ne, wanda baya iya amfanar da kansa shi kansa wanda ake neman taimakon nasa, balle kuma tunkuɗe ma kansa wani cutarwa, balle kuma a ce ya amfanar da wanda ke kiran shi ko kuma wanda ke neman irin wannan kariya daga gare shi. Akan haka Allah madaukin sarki yake cewa misalin waɗannan waɗanda suka riƙi wasu abubuwan bauta ko kuma abin na auliya kuma da bayan Allah madaukin sarki, to kamar misalin giza-giza ne wanda ya gina gida ya riƙe wannan gida a matsayin abin kariya a gare shi. Allah kuma ya ce amma tare da sanin cewa mafi raunin gidaje ga baki ɗaya shine gidan gizo-gizo, da a ce mutane sun sani. A malamai suka ce duk misalin wanda ya nemi mafaka ga wani abu ko wani mutum daga cikin mutane, ko wane ne wannan mutumin kuwa, domin neman tsari daga gare shi, to kawai misalin gizo-gizo ne wanda ya riƙi gidansa ya ɗauka cewa wannan gidan shine zai kare shi daga zafi, shi zai kare shi daga sanyi, shi zai kare shi daga iska, shi zai kare shi daga dukkan wata cutarwa, in ma ta ɗan adam ko ta sauran abin nan ta sauran dabbobi. Allah madaukin sarki ce kuma mafi raunin gidaje ga baki ɗaya shine gidan gizo-gizo, saboda shi kan shi gizo-gizon yana daga cikin wato halittu waɗanda yake masu tsananin rauni. Sannan gidan gizo-gizon shi kuma ya fi gizo-gizon rauni, saboda wasu ‘yan zarurruka ne wanda yake kana ɗan taɓa su kenan maganan da shi mai gidan da gidan gabaki ɗaya sun riga sun wuce. To saboda haka nan gizo-gizon shi kansa bai samu daɗin komai ba ta hanyar riƙon gidansa a matsayin mafaka sai rauni bisa rauni. Saboda haka nan duk wanda kawai ya riƙi wani ko wani abu ko wani mutum a matsayin cewa wannan abun shine mai kare shi, to lallai ya dogara akan mutum abin da yake mabukaci, gajiyayye, wanda yake baya iya masa wannan abin da ya nemi yake nema da gare shi. To ɓangare na biyu, shi kuwa mumini yana da ilimi, yana da sani masani, wallahi komai sai ya damalmale a kan duniyar nan gabaki ɗaya. Sa'an nan da ɗan adam Allah maɗaukin sarki daidai sakan ɗaya a ce a bar shi da dabararsa, to wallahi komai sai ya damalmale masa, sai ya lalace masa. Shi yasa irin wannan addu'o'i suke tsananin muhimmanci ga kowane musulmi ya riƙe su a kowace safiyarsa da maraicensa. Ya ku musulmi, lalle kiyaye wanda Allah maɗaukin sarki yake ma bayinsa yana kasancewa ne ta hanyar sabubba da dalilai da hanyoyi masu yawa. Daga cikin irin waɗannan hanyoyi akwai kasancewar bawa ya kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kiyaye abin da ke halal, ya kiyaye abin da ke haram cikin ayyukansa da kuma maganganunsa gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da ke sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare bawa. Allah ya ba mu ikon sifatuwa da haka. Sa'an nan bawa ya kasance duk ayyukansa da yake yi yana ƙoƙarin yin su ne domin neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Bayan haka yana ƙoƙarin nisantar duk wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani a gare shi. Wanda ya yi wannan yana daga cikin manya-manyan dalilai da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma mutum bawa kariya a kowane lokaci. Ya zo a hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya da shi da mahaifinsa, yake cewa na kasance a bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wata rana, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya juyo sai ya ce, ya kai yaro, zan sanar da kai ko kuma zan karantar da kai wasu kalmomi. Na farko ya ce, ka kiyaye Allah, ma'ana ka kiyaye dokokin Allah. In kai haka Allah maɗaukin sarki zai kiyaye ka, Allah zai tsare ka. Ka kiyaye dokokin Allah, za ka samu Allah a gaba gare ka yana maka jagoranci. Sa'an nan idan ka tashi roƙo, to ka roƙi Allah maɗaukin sarki shi kadai. In ka tashi neman agaji, ka nemi agajin Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Kuma ka sani cewa da duka al'umma gabaki ɗaya, duniya gabaki ɗaya, ba ka da masoyi gaba ɗayansu, dukkan maƙiyanka ne suka haɗu akan cewa sai sun cutar da kai. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su iya cutar da kai akan komai ba sai abin da Allah madaukakin sarki ya riga ya rubuta maka. Kuma ka sani da a ce duniya gabaki ɗaya masoyanka ne sun taru akan cewa sai sun mallaka maka wani amfani daga cikin amfanin duniya ko na lahira, ba za su iya amfana maka komai ba sai abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta cewa wannan amfanin zai same ka. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauki alƙalumma kuma takardu sun bushe. Ma'ana alƙalumman da aka yi amfani da su wajen rubuta waɗannan kalmomin an riga an ɗauke su, ba za a dawo da su ba balle a canza wanda daga cikin waɗannan zantuka. Saboda haka nan suna tabbace har ranar alƙiyama. Sannan takardun ba za a maido da su ba balle a sanya wani abun gogewa a goge. Yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abun nan haka yake har abada. In ka kiyaye dokan Allah, Allah maɗaukin sarki zai tsare ka, zai kiyaye ka, zai zama yana kishin ka. Sannan in ka zama mai roƙon Allah maɗaukin sarki da neman agajinsa, Allah zai agaje ka. Allah ya ba mu irin wannan tawakkali. Bayan haka, daga cikin irin hanyoyin da bawa zai samu irin wannan taimako da kariya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, akwai ya zama yana da imani na haƙiƙa. Saboda Allah maɗaukin sarki yana kare bayinsa masu imani, kiyayewa tabbatacciya gamammiya, kuma yana tsare su, yana tunkuɗe masu dukkan wani abin nan dukkan sharri. Kuma kowane ne misali, komin yawa ko kuma komin ƙarfin waɗanda suke masu makirci ko kaidi ko kuma suke masu abin nan jiran su ga cewa bala'i ya faɗa masu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kare su daga wannan matukan suna masu imani. Akan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin suratul Hajj aya ta 38, ya ce lalle ne Allah madaukin sarki yana kariya, yana ingije bala'i daga waɗanda suka yi imani. Al-Imam Sa'di, Allah ya rahamshe shi, a cikin tafsirin sai yake cewa wannan aya bayar da labari ne daga Allah madaukin sarki da alƙawari daga Allah madaukin sarki, sa'an nan da bishara ga waɗanda suka yi imani cewa Allah madaukin sarki yana tunkuɗe masu dukkan wani sharri da kuma abin da suke kyama waɗanda ba sa so. Saboda me? A sanadiyar imanin su da Allah madaukin sarki. Wannan yana daga cikin su akwai sharrin da kafirai ke kulla masu, da sharrin waswasi na shaitan, da sharrukan su kansu ‘yan adam ɗin, da kuma sharrukan miyagun ayyuka da bayi suka aikatawa. Kuma sannan a inda Allah madaukin sarki ya kaddara cewa wani abu mara kyau zai sami bawa, to Allah madaukin sarki kuma yana taimakon mutum ya sauƙaƙa mashi gaya sauƙi ta yadda yake zai iya ɗaukar wannan jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya abin nan ya ɗora masa. Sa'annan ya ce kuma kowane mumini yana da irin wannan alkawarin na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kare mashi, yana tunkuɗe masa musibu da bala'i da kuma kullin masu makirci gwargwadon imaninsa. Idan imanin mutum mai ƙarfi ne, Allah maɗaukin sarki yana kare masa da yawa. In imanin mutum mai rauni ne, shi kuma gwargwadon haka, wannan tangal-tangal ya same shi, wannan tangal-tangal ya same shi. Amma idan aka samu imani na haƙiƙa, imani mai ƙarfi, to za a samu tabbacin alƙawarin kariya daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga bayi akan kowane sharri yake nufin wato samun su. Allah ya kare mu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga sun tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, shugaban na farko da na ƙarshe, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmai, yana daga cikin waɗannan dalilai da hanyoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kare ɗan adam, musamman musulmi, daga dukkan musibu, wato kasancewar shi koyaushe yana nan a dawwame yana mai godiya akan ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya masa da ɗaukaka da kuma wato kyaututtuka da Allah madaukakin sarki yake ma abin da yake ma bayi. Me ake ce ma godiya? Malamai suka ce abin da ake ce ma godiya shine farko, idan ka samu wata ni'ima, ka yi ikirari a zuciyarka cewa wannan ni'imar daga Allah madaukakin sarki ne. Ma'ana ba wata hikimarka ko dabararka ko wata iyawarka ba. Sa'an nan ba domin wane yana son ka ba shi ya sanya ka samu. A'a, ka yi ikirari ka yadda a zuciyarka cewa Allah madaukakin sarki shi ya nufe ka ka samu wannan ni'imar, shi ya sanya ka same ta. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka yabi Allah, ka yi masa godiya akan wannan ni'imar da ya maka. Sa'an nan na uku, mutum ya sarrafar da wannan ni'ima zuwa ga neman yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka ɗauki kowace irin ni'ima daga cikin ni'imomi. Misali, ilimi ne Allah maɗaukin sarki ya baka. Ka yi ikirari a zuciyarka cewa wannan matsayi da ka samu da waɗannan takardu da ka abin nan ka tara har ka kai mataki na kaza a wannan a ilimi, sawa'un ilimin addini ko kuma ilimi na zamani, to ka yi ikirarin cewa Allah maɗaukin sarki shi ne ya nufe ka, shi ne ya baka wannan, ba wani ƙoƙarin ka ba. Sannan kai masa godiya akan haka. Sa'an nan wannan ilimin da ka samu, ka yi amfani da shi domin neman yardan Allah maɗaukin sarki. Babu girman kai, babu rena mutane cewa su jahilai ne saboda ba su da irin matakinka, babu takama akan abin da Allah ya maka. Idan dukiya ce, ita ma haka, ka yi ikirarin cewa ba ƙoƙarin neman ka ya sanya ka samu ba, saboda ai Allah madaukin sarki ya halakar da wani wanda ya ce ƙoƙarin neman sa ya sanya ya samu, shine Ƙaruna ko? Lokacin da ya samu dukiya bila adadin sai ce me? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Abin da yasa na samu wannan dukiyar saboda ilimin da nake da shi na kasuwanci, na iya abin nan a kasuwanci, sai da sayarwa. Da ƙarshe mai Allah ya masa? Allah sai ya halakar da shi. Kuma bai gode ma Allah akan wannan ni'ima ba, sa'an nan bai yi amfani da ita yadda Allah madaukakin sarki yake so ba. Saboda haka mai dukiya ya amfani da dukiyarsa inda Allah madaukakin sarki ya ce, tun daga haƙƙi na wajibi, bayar da zakka, ɗaukar ɗawainiya na iyaye da iyalai, sa'an nan zuwa sauran ‘yan uwa musulmi masu rauni, har ma wanda ba musulmi ba wanda yake mabukaci, shi ma za ka taimaka. Har dabba ma musulunci ya umarnin a nan a taimaka masa. To sa'an nan haka za ka auna kowace irin ni'ima da Allah madaukakin sarki ya baka, ila lafiya ko iyali Allah ya baka, ko wani ko menene ne, to ka tabbatar da cewa waɗannan abubuwan guda uku sun haɗu. Kai ikirari cewa Allah madaukakin sarki shi ya baka, sa'an nan kai godiya a gare shi, sa'an nan wannan ni'ima ka sarrafar da ita, ka yi amfani da ita domin neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan abin da ake ce ma kafirce ma ni'ima shine sabanin haka, mutum ya ji cewa a ƙoƙarinsa ne, sannan ba godiyan Allah, sa'an nan ya tafasa da idan mai dukiya ne, in mai ilimi ne ta takama, in mai wane ne ne, to wannan shi ake ce ma kafirce ma ni'ima. Domin babu shakka lallai daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mabayi shine akwai tsaro da aminci da Allah madaukin sarki yake kama abin nan bayi. To yana daga cikin karamansa da ɗaukar da kyautansa. Don haka idan bayi suka gode ma Allah akan haka, to Allah madaukin sarki yana dawwamar da ni'ima a sakamakon godiya da bawaye.
Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani suratul Ibrahim aya ta 7 cewa a lokacin da Ubangijin ku ya kuwa ya sanarwa cewa idan kuka gode tabbas zan ƙara muku daga ni'imomina, amma idan kuka butulce azaba ta mai tsanani ce. Sannan daga cikin waɗannan dalilai da ke kawo tsaro daga Ubangiji, kiyayewa akan addu'o'i da azkar waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'i babu shakka suna daga manya-manyan garkuwa da Allah madaukakin sarki yake baiwa bawa da kuma kariya da kuɓuta daga kowace irin cutarwa, sawa'un cutarwa daga shaiɗan ko kuma cutarwa daga 'yan sihiri ko kuma cutarwa daga masu sharrin masu mahasada da kuma waɗanda sun yi kwanto suna nan suna jiran wani bala'i ya samu mutum. In ya zama mai riko da addu'o'i na safiya da yamma, to Allah madaukakin sarki duk sai ya kunyata waɗannan tarkacen. Sa'annan yana daga cikin waɗannan addu'o'i wanda manzo sallallahu alaihi ya karantar cewa akwai waɗanda ake a safe da yammaci, akwai wanda ake a lokacin tafiya, akwai wanda ake a lokacin bacci, akwai kowane hali ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yin addu'a. Daga cikin misalan su akwai addu'an da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Ubangiji Allah, ina roƙonka afuwa da tsaro a duniya da lahira. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka afuwa da kuma tsaro a cikin addini na, ma'ana kar wani abu ya zo wanda zai halakar da ni, da duniya ta kar wani abu ya halakar da ni in haɗu da kai a cikin fushinka, da iyalaina kar in ga wani mummunan abu dangane da su, da dukiyata kar in samu wani tangal-tangal. Ya Ubangiji Allah, ka suturta al'aurata, ma'ana ka rufa min asiri. Ya Allah, ka kwantar min da hankali, duk abin da ke iya kawo tsoro Allah madaukakin sarki ka kawo min da shi. Ya Ubangiji, ka kare ni daga gaba gare ni, duk wata musiba da za ta fuskanto ni ta gaba Allah ka ture mai ita. Wanda za ta zo min ta baya Allah ka ture min. Wanda za ta zo ta dama Allah ka ture min. Wanda za ta zo ta hagu Allah ka kare min, Allah ka kare min. Kuma ya Ubangiji Allah, daga sama na ina roƙon ka tsari daga abin da zai cutar da ni. Sa'an nan ina roƙon ka tsari ya Allah kar a halakar da ni a ƙarƙashin tafukan ƙafafuwa. Saboda ko ta ina Allah madaukakin sarki na iya kama bawa. Ai ta haka aka kama Ƙarun ko? Da ƙasa ta tsage ya shiga shikenan har abada magana ta ƙare sai dai alƙiyama. To wanda ya riƙe irin wannan addu'an da ire-irenta to zai rinka samun kariya daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da kariyarsa. Allah ya taimake mu ya tsare wannan ƙasa tamu. A wannan juma'ar yau ake yin juma'a ta musamman domin tunawa da samun yanci shekara 59 kenan da Najeriya ta samu yanci. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da yanci inda ake ganin duk wani kakkabi ana ganin cewa har yanzu muna rataye da waɗannan mutanen. Allah madaukakin sarki ya ba mu yanci daga gare su. Allah madaukakin sarki ya inganta mana tattalin arzikinmu da tsaronmu da zaman lafiyarmu da dukkan al'amura da ke gudana wanda yake ba daidai ba a wannan ƙasar, waɗanda suke tafiya daidai Allah madaukakin sarki ya ƙara inganta mana. Allah ya tsare wannan ƙasa tamu, Allah ya tsare kuma mu 'yan ƙasar gabaki ɗaya, ya ma shugabannin mu saiti, sa'an nan mabiya kuma ya ba mu ikon yin biyayya kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tsara.